Crown Prince na Saudi Arabia ya kira Vladimir Putin bayan Amerika sun yaudare shi, sun ɗibe air defense system nasu sun kai ƙasar Isra'ila gaba ɗaya daga Saudi Arabia. Ya kira Vladimir Putin, yana mishi lamenting, yana roƙonsa cewa ya yi ending ɗin wuta, that is, ya yi ending ɗin conflict, fitina tsakanin ƙasan Iran, Isra'ila da kuma Iran. Yana roƙonsa cewa ƙasan Amerika sun yaudare shi. Yana tunanin cewa air defense system nasu da ke Saudi is meant for protection na Saudi Arabia, wato kare Saudi Arabia. Sai gashi kwatsam sun ɗibe gaba ɗaya, sun ɗibe sojojinsu sun kai Isra'ila, saura sun wuce Cyprus sun bar shi. Ana Iran tana ta attacking ɗin airbase na America da kuma ambassadorial office na America. Inda yake neman Vladimir Putin ya roƙi ƙasan Iran a tsagaita wuta. Shi ma takwaransa na United Arab Emirates, wato Dubai, shi ma ya kira Vladimir Putin inda yake lamenting, yake masa kuka cewa Iran suna attacking ɗin ƙasashensu, suna attacking ɗin building nasu. In fact, main source of income nasu Iran ta yi destroying ɗin shi. Haka ma na Saudi Arabia, mai ɗin inda matatan mai ɗinsu yake sun yi destroying nashi. Amma na karanta wani labarin cewa ba Iran ba ne ta yi destroying, Isra'ila ne ta je ta yi destroying saboda ta haɗa faɗa tsakanin Saudi Arabia da Iran. So abin da dai nake gaya, nake faɗi a nan wurin shine, shin Crown Prince na Saudi Arabia ya ɗauka cewa America za su kare su ne? Shin yana da believing cewa wayannan mutanen, ko bai san cewa wayannan mutanen an ce musu mayaudara ba ne? Bai san wayannan mutanen maciya amana ba ne? Bai san wayannan mutanen suna da ƙarya ba? Bai san wayannan mutanen daman ba sa son shi ba? Ko shi ya ɗauka cewa har yanzu suna son shi? Ko ya ɗauka cewa lalle America za su kare shi? Ko ya ɗauka cewa America za su bar Isra'ila su je suna kare Saudi Arabia, Larabawa? Lalle wannan is delusional. Yana tunanin delusion, is a delusional thinking. Ka yi tunanin cewa America za ta bar Isra'ila ta je tana kare Saudi Arabia, tana kare Larabawa. Wannan is delusional. Gaskiya in yi tunanin haka, he is delusional, he is deluded. Gaskiya. Waton ƙasashen Larabawa sun sai da ƙasan Iran. Maganan gaskiya, a yi adalci. Ta ya suka sai da ƙasan Iran? Na karanta, duk da cewa dai ya ƙaryata shi Crown Prince na Saudi Arabia bin Salman, cewa shi yake lobbying wa Donald Trump cewa Donald Trump ya yi attacking ƙasan Iran. Amma ya ƙaryata, ya ce ba haka ba ne. Mun yadda ya ƙaryata, maganan ƙaryatawan shi a bari a haka ne. To amma tambayan da za mu yi wa kanshi shine, tambayan da za mu yi wa ƙasashen Larabawan nan gaba ɗaya shine, me yasa suka ba da sansanin sojansu? Me yasa suka ba da sansanin sojansu? Musamman kamar ƙasar Dubai, United Arab Emirates. CIA ofishinsu a can yake, Mossad ofishinsu a can yake, Amazon, Google inda ake bibiyan abubuwan da kake yi a Dubai yake. Me yasa suka bari ana operating daga ƙasar Dubai ana bibiyan ƙasar Isra'ila, Iran, kuma Iran 'yan uwansu ne? Me yasa ba su hana ba? Me yasa ba su nuna musu cewa they are not interested, ba za su ba da goyon baya a yaƙi 'yan uwansu ba? Me yasa bin Crown Prince na Saudi Arabia, me yasa ya bar sansanin soja a ƙasan shi? Me yasa ya bar radar wanda yake detecting ɗin jirgi a ƙasan shi? Me yasa ya bar sojojin America a ƙasan shi? Is it because 80% na mai na Saudi Arabia yana tafiya America shine dalilin? Is it because yana tsoron mutuwa ne, su suna son duniya, za su iya akan duniya za su iya yin komai ko me? Hmm? Is it ba su da tausayi, ba su da son juna, son juna, wannan ƙasanka ne, ka jajirce ka tsaya mishi lokacin da yake cikin tashin hankali, ko meye ne? Ban gane ba. Shi ne kawai magana. Sun sai da ƙasan Iran, su kuma ba yanda za su yi su kira ƙasan Iran su ce su tsagaita wuta, saboda sun yi backstabbing nasu, sun munafurce su, ba zai yiwu ba. Dole sai dai shi Vladimir Putin. Shi kuma Vladimir Putin a yanzu ba zai kira ƙasan Iran ba, saboda ƙasan Iran da nake gaya maka sun ce wannan faɗan ba zai ƙare ba. Su America abin da suka ɗauka shine faɗan ba zai wuce sati ɗaya ba, za su je su yi toppling ɗin government na Islamic Republic Guard Corps of Iran.
Za su kifar da gwamnati, su kama wanda za su kama, su kashe wanda za su kama, su ɗauki wanda suke so, Reza Pahlavi, su je su installing ɗin shi a matsayin sabon sarkin ƙasar Iran. Sai Iran ta koma take ƙarƙashin Isra'ila, Isra'ila take control ɗinta, America take control ɗinta like a remote. Ba zai yiwu ba. Wannan Iran da take ganin su nan, ba zai yiwu a yi topple ɗin government nasu ba, because they have all the necessary capabilities da za su iya gamawa da ƙasar Iran, Isra'ila. Suna da makaman da za su iya yaƙi da Amerika ma, ba ma Isra'ila ba. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina insha Allah, ku yi subscribing Facebook ɗina, ku yi following ɗina.